De mettre l'accent sur les différents
Ibrahim Traore ya bayyana cewa ana shirye-shiryen buɗe makaranta ta musamman ta koyar da ilimi na fasaha ko kuma mu ce na kimiyya na kirkire-kirkire da wasu abubuwa domin nuna ma ƙasashen duniya kan cewa Allah ya yi mana baiwa kuma muna da basirar da za mu yi duk abin da ya kamata domin mu rayu gabaki ɗaya. Za mu shi ƙarin bayani da kuma abin da wannan magana take nihi da wasu muhimman labarai namu na cikin gida. Tashar Sandar TV Benka ce ta ɗauki nauyin shirya mana wannan labarin, saboda haka muna tunatar da mai kallon da sauraron mu idan bai yi subscribe ba, muna tunatar da shi da ya dana domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo da kuma ba mu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu inganci akan abin da ya shafi ƙasashen mu. Idan muka fara da batun na farko, Niamey an gudanar da wata sallah ta kunutu ba don komai ba domin roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare ƙasar mu da kawo mana ci gaba masu matuƙar muhimmanci da inganci da ma kare ƙasar mu da al'ummar ƙasar mu gabaki ɗaya. An yi haka ne bisa cikar shekara 100 da Niamey ta yi na amsar ragamar jagoranci na jihohi na ƙasar gabaki ɗaya ko kuma zama capital. Gwamnan jiha na Niamey da sauran makarrabai na gwamnatin CNSP har ma da wasu ministoci sun halarci babban masallacin da yake tsakiyar gari ko kuma mu ce masallacin Kadafi wanda yake babban, wato wanda yake cikin babban birnin ƙasar, wato Niamey, kamar yadda za mu gani a cikin wannan bidiyon.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك كتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وشاهدنا ورازقنا ومن الشاهدين. اللهم كما تركت منا وتقديم وتأخير وزيادة ونقصان وتأويل على غير ما أنزلته أو غير وشك أو تعليم عند تلاوته أو كسل صعوب بغير اللسان أو وقوف بغير وقف وإدغام بغير إدغام أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Salamu alaikum, Malam Siraji. An iso ko? Insha Allah muna tare da su, muna nan masallaci babba. Eh, wurin addu'a, insha Allah. Eh, mun sana da shi.
Nous sommes en train de mettre l'accent sur les différentes écoles qui forment des ingénieurs pour que nous ayons de la matière. Et c'est là que
Farin ciki dai bisa wasu kalamai da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi wanda suka yamutsa hazo wanda ake ta yaɗa su domin isar da sako na farin ciki ga al'ummar ƙasashenmu. Shugaban ya bayyana cewa ƙasashen na AES ko kuma ƙasa wato buɗe makaranta ta musamman ko manyan-manyan makarantoci wanda za a ringa horar da matasan ɗalibai domin su koyi ilimi na ƙirƙire-ƙirƙire da basira domin gina ƙasashenmu, musamman ma a nan da shekaru masu zauwa. Kowa ya sani dai ƙaramcin masana ko kuma masu ilimin kimiyya ta zamani shi ya sanya ƙasashen duniya suka yi gaba suka bar mu a baya. Shugaban ya bayyana cewa ana shirye-shiryen buɗe manya-manyan makarantu wanda za a zuba ɗalibai da dama domin ya kasance ilimi na kimiyya da zamani ma gabaki ɗaya ya zamanto ruwan dare ga wato akan al'umma namu na Afirka. Kuma ba shakka idan har hakan ta kasance, to za mu fita daga cikin kowace irin barazana. Za mu nuna ma ƙasashen da suke ganin cewa mu ba kowa bane ba cewa Allah ya yi mana komai. Basirar da ake takama da ita, mu ma Allah ya yi mana. Duk wani abin da ake buƙata domin a rayu, Allah ya yi ma al'ummar Afirka. Shugaban ya bayyana cewa wannan babban abu ne kuma abu ne wanda ya kamata mai farin ciki da shi. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ya ce za a buɗe jami'o'in, kuma idan aka buɗe jami'o'in ƙofa a buɗe take. Wannan yaƙi ne na Afirka gabaki ɗaya da ma baƙar fata a duk inda suke a faɗin duniya, kamar yadda shugaban ya bayyana ma 'yan jarida a wata zantawa da ya yi.
Nous ne luttons pas pour le Burkina Faso tout seul. Nous luttons pour l'Afrique. Nous luttons pour l'homme noir.
Wannan yaƙi ne da muke yi domin Afirka gabaki ɗaya, ba wai yaƙi bane wanda ya taƙaita a iya Burkina Faso kawai ba. Ba ma iya Afirka kawai ba, har ma da baƙaƙen fata duk inda suke a faɗin duniya. Wannan yaƙi ne wanda yake da alaƙa da su. Yaƙi ne na ƙwace naman da yake bakin maƙiyanmu ko kuma mu ƙwace rayukanmu daga hannun masu ƙoƙarin cinyewa. Babu wani abu wanda zai sanya mu saurara, kamar yadda shugaban ya bayyana. A shirye muke mu yi alaƙa ta kasuwanci ko kuma wata harka ta diplomasiya da koma wane ne, amma wanda zai zamanto yana martaba tsarinmu da girmama mu da bin dokokin da muka shimfiɗa domin tafiyar da rayuwarmu. Ya bayyana farin cikin shi bisa irin goyon bayan da ya samu daga bayan matasa wanda suke tare da shi a kowane lokaci ake ta faɗi tashi tsakani ba tare da an samu ɓaraka ba. Kuma ya bayyana farin cikin shi bisa yadda al'ummar Afirka suka fahimci manufa, kuma fatan shi shine a ci gaba da bayar da goyon baya. Burin shi shine buɗe idon 'yan Afirka a duk inda suke a faɗin duniya. Ya ce zai yi amfani da wannan damar har sai lokacin da ya ga an ci gajiyar wannan yaƙi da ake yi na ganin cewa an fitar da ƙasashen Afirka ga baki ɗaya daga cikin mummunan yanayi, an mayar da su kan tsari ko madaidaicin tafarki wanda za mu rayu kamar yadda ƙasashen duniya suke tasu rayuwar.
'Yan uwa al'ummar Nijar, muna nema daga wanda adda masaniya, wanda ya san lokacin da Mohamed Bazoum shike mulki, in akwai ɗan Nijar guda ɗaya da an ka taɓa ba kwangila wadda take ta petrol ɗin Nijar. Kwangilar ta gaskiya, ba irin ta zuwa cika maka mota guda ba a ce ka je ka kai wuri kaza ko kuma mota biyar ba. A'a, petrol ɗin Nijar gaba ɗaya a hannun wa yake? Mohamed Bazoum ya kwaso Laraba daga Libya, ya ɗauki dukkan marché ta petrol ɗin Nijar da yake 'yan uwan shi ne, ya ba su. 'Yan Nijar suna nan suna kallo, babu wanda iya yin komai.
Saboda ya ce shi ne adda mulki, zai consultan wanda ya ga dama da sunan shawara. Dama ku da an ka ɗauke ku matsayin masu ba da shawara, ai ba shawara ce an ka ɗauke ku ba da ba, jingina ku ne an ka, ai shi shi kaɗai ke tafiyar da komai. Akwai adalci a cikin wannan? To shi me yasa ba kwa magana a wannan ɓangare? Kullum ku ce sojojinmu sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Muhammad Bazoum ne ya kai shi na kiran sunan sojojinmu da sunan karnuka, kuma su a tsare da ƙasa. Inda bai haɗa kai da baki da 'yan ta'adda ba, zai yi irin wannan kalamu? Kuma ya san dutsen da an ka ce mutu ya ce ka zo ku yi wasan jifa, akwai dutsen da yake taka, ya taka kafa shi bisa gare. Mohamed Bazoum ya haɗa baki da 'yan ta'adda, ya so shi yi mulkin Nijar irin mulki na sai baba sai Mahadi Ture za a ce. To muna ma Allah godiya, Allah kuma mai tona asiri ne, ya tona asiri. Saboda mi mun ka ce Allah tona asiri? Wannan bayan Allah sojojinmu da Allah ya kamo na su sun kai wannan shan namijin ƙoƙari. Ba ma juyar da mulkin Muhammad Bazoum ba, kai har da 'yancin ƙasa da sun ka kamo muna. Wannan abu guda biyu da sun kai ba za mu taɓa mantawa da su ba. Ko kuma 'yan a ce a ba mu kwano mu suɗe, mai idanun kwalba Abdulkadir mara dalili, kuna nan wai kuna zagin shugabannin mu, wai ku dan an kwadaita muku abin duniya ta hanyar da ba ku san yaudara ku ne ake ba. Wata rana na rantse da Allah, wannan kwadayin da Bazoum ya baku yana share fage da ku ne. Wata rana ba ku ba ne a wannan wuraren ba lokacin. Inda Allah ya sa mulkin sha ɗore, na rantse da Allah, kowane ɗan Nijar sai ya rasa inda zai sa kanshi. Allah ya ga 'yan Nijar kuma ya san zukatan 'yan Nijar. Tsakani da Allah sun ka ɗauki wannan bawan Allah suka bashi ƙasa. Bayan an bashi ƙasa, shi kuma ya ga saka ma 'yan Nijar da wata siffa, kai sai ma waɗanda sun ka kawo su ya fara cewa ɓarayi ne. Ya ce cikin kashi 100 a cikin jam'iyyar PNDS tarayya, ya ce dukkan su kashi 45 cikin kashi 50 na ɓarayin Nijar 'yan PNDS tarayya ne. Tare da kai an kai kamfani, mai idanun kwalba, lokacin kana kirari, kana mai kirari Abdulkadir mara dalili. Hujjoji ne muke son mu baku yanzu don kusancewar kuna yaudarar 'yan Nijar, kuma yaudarar da kuke ba za ta samu nasara ba. Mohamed Bazoum, lokacin da an kai kamfani kuna tare da shi, duk kun ga wahalar da bayan Allah sun sha a kan shi. Amma da ya zo a ƙarshe mi ya ce? Sai ya ce wai duka 'yan tarayya cikin kashi 50 na ɓarayin Nijar, 'yan tarayya kashi 45 ne. Ya zama da shidda kenan, don sai an ɗauko inda take ko Hinda ko wace ce Hinda Bazoum, sai an sata. Ai an kama ta da miliyar 1 a Faransa ko a ina ta yi aikin da ta same su. Miliyar 1, yarinya 'yan makaranta, an ka same ta da su a asusunta a Faransa. Kuna nan wai kuna gaya mutane wai Nijar ana sata. Sata dai an so a yi ta, Allah ya tsayar da ita. Aiki ake ma Nijar yanzu, ba magana sata ake ba. Nijar yanzu aiki ake mata, gabar da yammaci, kudu da arewacin Nijar. Kuna ganin faɗi tashin da waɗannan bayan Allah dai ƙarƙashin jagorancin General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani, faɗi tashin da suke suna son sai sun ga ƙasar mu ta tsaya da kafafunta. Kuma abin da muke gani kenan. Ba wai wasu zo su bamu ba, a'a, sai dai in Allah ya nan da 'yan shekaru kaɗan a tanadi da tsarin da wannan gwamnati mai albarka ta General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani sun kai ma Nijar, sai dai mu ba wasu ƙasashe. Kuma la shakka haka take. Allah ka sa muna raye, in kuma Allah ka kaddara ba ma duniya, Allah ka sa ƴaƴanmu su ci amfanin wannan arziki da ake ƙoƙari a tanada ma Nijar. Dukkan wani nau'i na tattalin arziki na Nijar, wannan bawan Allah Muhammad Bazoum ya so shi sa shi hannun Turawa da su da ƴan goshi Laraba, waɗanda kuma ba Laraba ma ba na Nijar ba ma, Laraba na ƙasar Libya. Abu ne wanda kowa ya sani. Kuna nan kuna tunzura mutane, sai kun kai mutane ga maganganun da za a yi. Kwanaki ai na muku alƙawari, mai idanun kwalba Abdulkadir mai dalili, na ce muku za mu yi magana akan jiragen yaƙi na Nijar. Ai ban yi wannan magana ba, to tana kan hanya insha Allah, tunda kun ga siffar aikin namu yanzu. Tana kan hanya kuma za mu yi ta, tunda ka ce sai ka ci gaba da yi, mun kuma sai mun tona asirin dukkan abin da ubangidan ku ya kumsa. Ba kun ce ko tsokani wannan, ku tsokani wannan ba. Yau ku taɓo General Darme Alhaji Abdulrahman Tiani, gobe ku taɓo ɓangaren Ibro, jibi ku taɓo ɓangaren wane ne, gata ku taɓo ɓangaren Muhammadu Isu. Kun rasa abin da kai muku daɗi, kun kasa kan bin sahihiyar hanyar da za ta kawo maslaha tsakaninku da shugabanku a samu a sake shi. Amma kullum sai kun kawo su maganganun da za su tunzura sojojinmu na Nijar da kuma al'ummar Nijar. Wai ku kuna nuna cewa wai ta hanyar bakin ku ne za ku samu maslaha abin da kuke so game da Muhammad Bazoum. Wallahi ƙarya ku ta sha ƙarya. Nijar ta 'yan Nijar ce, Nijar ta 'yan Nijar ce, masu mulkin Nijar kuma masoya 'yan Nijar ne, kuma su 'yan Nijar ne. Duk wani ƙazahi da wani rashin kumiya da kuke takamar kuna yi, wallahi tallahi game da Nijar mu ba mu kallon shekarunmu, ba mu da wasu shekaru a gaban Nijar. Shekaru Nijar ce adda shekaru, ita da an ka samar da iyayen iyayenmu a ciki. Mu shekarunmu ba su hana mu mu yi magana in mun ga abin da yake na gaskiya ne.
Ku shiga taitayin ku mai idanun kwalba, baka san komai ba. Allah na tuba. Mu tun farkon da an ka ba Nijar 'yanci, mu muna nan da shekaru 'yan kaɗan, mun san Turawa, muna kallon su suna wuciya, suna shefa muna biskit, muna tsatsaya bakin hanya. Har an ka kai an ka ba, an ka ce Nijar ai an bata 'yancin ta ne lokacin. Mun taso mun samu Diori na mulki lokacin, mun taso muna makaranta Diori na mulki. Da mota ne ma ake tahiya yawanci lokacin cikin jihohi, ba a samun hawan jirgin sama. To wai irin wannan zarumtaka sai Abdulrahman Tchiani, General d'Armée Alhaji Abdulrahman Tchiani, shi ne ya karkaɗe Nijar gaba ɗayanta ta mota. Kuma kun ga al'ummar Nijar da sun ka nuna mu baya su ga wannan mulki na adalci, na samun ci gaba, na kuma kare haƙƙin al'ummar Nijar. Saboda mu 'yan Nijar, wannan gwamnati ta General d'Armée Alhaji Abdulrahman Tchiani, 'yan Nijar ne a gabanta, ba 'yan ƙasashen waje ba. Kuma ku da kun ka tai kun ka haɗa kai da 'yan ƙasashen waje domin a tozartar mu da ƙasa, ƙwalilin ku kare ku tashi ƙarya. Allah muna roƙo gare ka kare mana iyakokin ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin su, samaniyar ƙasar mu da ƙasar ta. Ya Allah, mutane mazauna garuruwa, ku tashi tsaye ku sa idanu ga abubuwan da suke motsi tsakanin garuruwan ku na bakin iyakokin Nijar. Allah shi kama muna. FDS mun jinjina muku, Service de Renseignement ba za mu manta su ma da su ba. Allah shi kama muna. Nijar dai da Douane da Gendarma da Police, muna ƙara girmama ku, muna ƙara ba ku darajar ku. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nijar.